Masu kallo, barkanku da warhaka. Za a kammala aikin ƙera jirgin ruwan ƙasar Sin mai suna Adora Flora City kafin lokacin da aka tsara, sakamakon fasahohin zamani da ake amfani da su. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Babban jirgin ruwan ɗaukar fasinjoji masu yawon shaƙatawa mai suna Adora Flora City shine irinsa na biyu da ƙasar Sin take ƙerawa bisa shirin da aka tsara. Kuma za a kammala aikin ƙera jirgin a birnin Shanghai a ranar 6 ga watan Nuwamban bana. Tun kafin hakan an yi hasashen cewa za a kammala aikin nan da ƙarshen shekarar bana. Amma bisa ci gaban da aka samu a yanzu, za a iya kammala aikin kafin lokacin da aka tsara da rarar watanni 2, sakamakon fasahohin zamani da ake yin amfani da su yayin ƙera jirgin. Kamfanin tafiyar da harkokin babban jirgin ruwan ya sanar da cewa jirgin ruwan zai tashi daga birnin Guangzhou da ke kudancin ƙasar Sin domin fara tafiyarsa a karo na farko. Kuma za a fara sayar da tikitin jirgin daga ranar 20 ga watan Mayun da ke tafe. To masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.